Shin kun tuna sanda wani labari yake yawo da ke cewa wani daga cikin mai gadin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki da Annabi, sannan za a baka wata takarda ce idan ka karanta ta sai ka yi printing guda 10 ka raba ko baka da kuɗi? Biyu daga cikin masu gadin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun rasu a cikin sati ɗaya, kuma a halin yanzu guda ɗaya ne ya saura a irinsu. Wannan ba abin mamaki ba ne? Ko da yake ba a mamaki da ikon Allah, amma dai tabbas wannan abin dubawa ne. Wannan shine Aga Ali Bidaya wanda ya rasu shekaran jiya, kuma jiya jiya na ranar Litinin aka yi jana'izarsa. Wannan kuma shine Aga Abdu Ali Idris wanda ya rasu satin da ya gabata, kuma dukansu gadin kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke. To a halin yanzu a cikin waɗannan masu gadi waɗanda ake cewa Agawat, guda ɗaya ne ya saura, wanda ake wa laƙabi da Nuri Sheikh of Agawat, kuma wasu suna ganin da cewa wannan fa aikin nasu zai zama tarihi kenan. Waɗanda ba sani ba, su dai waɗannan Agawat ɗin sun sadaukar da rayuwarsu ne domin yi wa masallacin Annabi hidima. Koma kan labarin wannan mafarki da aka ce sun yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manyan malamai sun fito sun karyata, sun ce ƙarya ne kawai, mutane da suke yin shi domin su samu attention. To su dai tasu ta ƙare, Allah subhanahu wataala ya sada su da annabin rahama, mu ma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.